To, a halin yanzu dai kowa da kowa ya gama taruwa, saboda haka Mr. Ɗankwambo, tashi kai musu bayani.
Assalamu alaikum yan uwana masu jiran kuɗi. A matsayina na masa ɗan kwamban lissafi ne. Kun ga gidan nan? Kun ga gidan nan tun muna ana ɗan ɗorawa a sauke. Wata rana fa za mu rasa abin da za mu ci dan mun ja kwanaki a gidan nan. Kun san ita wannan matan ba mutunci gare ta ba, kuna gani.
To Malam Zaidu, ka dai ji abun da ya Ɗankwambo ya ce, shin ko kana da abun faɗa kai ma?
To ai ni kun ƙi bayani, wato ainihin haɗin kai ne da idan aka rasa addu'a, in Allah ya yarda ba zai tashi.
Addu'a za a ci.
Ok, to ke kuma fa Hauwa, me za ki iya cewa akan abun da suka faɗa?
Mafita ta rage taku tun da ku daga uwa duniya kuka zo, ni ku anan nake, ina da gidan mijina.
To Alhaji, a halin yanzu dai kowa da kowa ya taru, kai kaɗai ake jira.
Ina gani, ina kuma sauraro. To kuma yanzu zan ba da amsa.
To Alhaji, daman batun alkawarin kuɗi ne da ka yi wa kowanne daga cikinsu na cewar za ka ba su naira miliyan 5-5, so shine suka zo gaba ɗaya suka taru suna son ka cika wannan alkawarin domin ka ba wa kowa haƙƙinsa.
Yaushe na yi wannan alkawari?
A'a Alhaji, ka dai manta ne. Mu fa kasa ne kira duka wayannan jama'a aka ce a zo za a ba mu naira miliyan 5-5, za a rubuta cek a ba kowa.
Alhaji, ai da gaske ne kai alkawari kace zaka ba mu naira miliyan 5-5.
To shi kenan. Ba laifi.
To Alhaji, kenan yanzu kana nufin a shirye kake da ka ba wa kowa wannan miliyan 5-5 ɗin da ka yi musu alkawari kenan?
Haka kawai zan ɗauki miliyan 5-5 na baku? Kun san yadda na samu kuɗi na? Saboda haka ba zan ba mu kowa komai ba, ba wani kuɗin da zan ba mu kowa.
Wallahi ba ka ba. Ya kuka ga za ku wannan lamari akan wannan tsoho? Kwarai.